Kuma bayar da aka samu a ɓangaren noma sakamakon matsalar tsaro, musamman a jihar Zamfara da sauran jihohin Arewa, na ci gaba da haifar da damuwa matuƙa. To sai dai ɗan majalisar dattawa mai wakiltar yankin Zamfara ta Yamma, Sanata Abdulaziz Abubakar Yari, ya ce ba da daɗewa ba matsalar za ta zama tarihi, la'akari da irin matakan da ake ɗauka. Ɗan majalisar, wanda ya lura da cewa ɗaukan sabbin sojoji da ake yi akai-akai da samar musu da kayayyakin aiki na haifar da ɗa mai ido, ya ce da ikon Allah manoma da dama za su noma gonakinsu a daminar shekara mai zuwa.
Akwai wuraren da da ba a iya zuwa, amma yanzu da izinin Ubangiji ana iya zuwa wuraren, kuma ana iya ci gaba da ma'amalolin da ake yi, saboda namijin ƙoƙari da aka sa gaba ganin cewa an kai ƙarshen wannan ta'addanci da ake. Dama komai farko zai ƙarshe.
Sanata Abdulaziz Yari ya ba da tabbacin a matsayinsu na wakilan jama'a za su yi duk mai yiwuwa wajen ganin an samu dawowar zaman lafiya a jihar Zamfara da sauran wurare, inda ya jinjina ma shugaban ƙasa da jami'an tsaro bisa nasarorin da ake samu. Dangane da matsatsin rayuwa da ake ciki kuwa, tsohon gwamnan ya buƙaci jama'a da su ƙara haƙuri, yana mai cewa sauƙi na tafi da izinin Allah.
Izinin Ubangiji za mu yi aiki a matsayinmu na waɗanda Allah ya ba gwamnati, ya ba amana al'umma, ganin cewa mun yi iyakai mu al'umma sun samu sauƙi kuma rayuwa ta inganta, don mu ma gobe san cewa mun yi abin da ya kamata don su koma da wani.
Kafin ganawa da manema labarai dai, Sanata Abdulaziz Abubakar Yari ya halarci ɗaurin auren ɗa gare shi Aliyu Yahaya Abubakar Yari na wurin ƙanin shi, wato shugaban majalisar ƙaramar hukumar mulkin Talata Mafara, da amaryar shi Hafsat Muhammad Bello Barmo, wanda aka gudanar tare da na wasu angwaye da amare har su takwas a fadar mai martaba Sarkin Mafara.
Allah ya sake haɗa muna roƙon Allah ya shirya da su. Allah ya ƙara mu jihar Zamfara albarka, da jihar Sokoto, da jihar Kebbi, da jihar Katsina, da sauran jihohi na musulmi.
Daga garin Talatan Mafara, Halliru Muhammad Umar, labarun NTA.